Annabawa ina manzannin, ina ulul azumi, ina madaukaka, ina masana, ina wanda suke neman sani, ina masu taraki, ina na kasarsu, ina shehunai, ina muridai, ina madaukaka, ina makaskanta, ina attajirai, ina talakawa, ina shugabanni, ina wanda ake mulki, kowa babu sai kai. Eh, zaran bunu dan Aminatu da Abdullahi, ka kere su a can, ka kere su a can, ba su sani ba, yau kuma babu su. Ka faɗa ba su gane ba, yau ka karanta ba su gane ba. Ka nuna sun ki gani, yau ka nuna ba za su gani ba. Mai Allah, mai Allah, kudurar rabbani, ban faɗi mata ta ka ɗaiɗai yau cikin manzanni su kalle ka, kai kaɗai ne wankakke, fita annabawa su ganka, kai kaɗai ne maceci, mabuɗin aljanna a gaishe ka. Mai Allah, tawagar kudura Muhammadu Rasulullah. Sai mai kirari baba ko da Rasulullah ya tawo ya kimta, Allah ya ce ku miƙa ba tutar sai ya daga, ba wanda zai daga ko kallabin matarsa ranar.
Kuma za mu faɗi gwanin, sannan mu faɗi uwan gwanaye, sannan mu faɗa gidan Abi. Wajibi ne gidan mu aka zo, zuwa muke rani mu dawo da albarka. Mu ma ina 'yan rani sun zo gidanmu, kai musu muke su siya, ina kuma an biyo shi gidansu. Yaƙi nake kaiwa sai a gudu, ina kuma an biyo shi gidansu. Kun zo inda da daɗi ba daɗi, da akwai da babu, da ciki da waje, da kome, sai da annabi ce ya yarda da mu. Ko mahaukaci ya san annabi ya karɓe mu. Wala fakara, kuma Allah iba mu tabbata a gabansa, iban mu da shi ɗarfata ainin Muhammadu Rasulullah. Ji ne ana magana isa.
Shi daga ruwa da yake turarre tsayayye kamamme Muhammadu Rasulullahi. Ga haske yana tashi daga cikin manzon Allah, hasken yana feso daga jikin kayansa, kai ka ce kayan su ma haske ne. Wani gashi da ya taho daga cibiyar manzon Allah yana zuwa daidai nan sai ya rabe biyu, wannan ya kewaye nan, wannan ya kewaye nan, kai ka ce an tuka zinare a ƙarƙashin gashin Muhammadu Rasulullah. Mai lallausan jiki, mai lallausan tafin hannu, in ga gaisa da manzon Allah, wallahi wallahi ya fi kaɗaɗɗiya auduga laushi hannunsa. An ji kuwa wane ambar, wane almiski, sanyi kuwa kai ka ce kai Muhammadu Rasulullah. Mai lallausan hannu, ga shara ba a jikinsa, ga wani gashi ya kwanta nan faracin annabi, kai ka ce sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce wani ruwa ne ke gudana a cikinsa saboda kyau. In yana tafiya cittira yake, la ilaha illallah
Muhammadin Rasulullah.
Ya ce kul karkace, kafin annabi ya aikata kar ka aikata, kafin annabi ya nuna kar ka sake ka nuna, bayan annabi ya tsara kar ka zo da wani tsari. Addini duka addininsa ne, musulunci duka tsarinsa ne, shi ya ɗauko, bar shi da aikinsa. Komai na annabi Muhammadu ne. Don haka Allah ya riga ya bashi, ba yanda aka iya abin masa kayansa.
An ban mai.
Nashi ne ko ba nashi bane? Na wani ne? Na wani ne? Na wani ne? Na annabi ne. Dole abin masa kayansa. To in naka ne, uban mai kai da shi? Eh, wani ya tsaga wata ne? Shi bai tsaga ba? Mukamin tsaga nawa wata nawa ye? Abin mai kayansa. Ya dawo da rana ko bai dawo da ita ba? Ya dawo da ita ko bai dawo da ita ba? Mukamin dawo da rana nawa ne? Wani ya iya, wani ya taba. Abin mai kayansa.
Annabi za ka ga dama ashe ka san annabi. Shi kuma annabi yana kallon ka, za ka ga manzon Allah ya nema kallon ashe ya san ka. Wallahi ai ba za ka taba kallon annabi ya ce waye ba. Yana kallon ka za ka ji ashe annabi ya san ka. Kai kuma kana kallon annabi za ka ga ashe ka gane manzon Allah. Bari na tambaye ku, a nan akwai wanda ya taɓa mafarki da annabi? Ba za a rasa wanda ta taɓa mafarki da annabi ba. Ka taɓa mafarki da shi, ka zo ka tambaya? Kana mafarki da shi za ka ji ka gane wane ne? Wa ka gani? Wa ka gani? Shi shi ne, shi ne, shi ne. Na ce muku shi ne. Shi waninsa sha sha sha. Wallahi wallahi, uban kamshi, Mai hannu mai laushi, mai hannu mai taushi, mai hannu mai danshi, mai hannu mai laushi, mai kamshi, mai danshi, Muhammadu Rasulullah.
Wane ne addinin addini?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne tsarkin tsarki?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne rahamar rahama?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne isar isa?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne buwayar buwaya?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne mukamin mukami?
Muhammadin Rasulullah.
Wane ne mai cikar kadari?
Muhammadin
Wane ne mai cikar isa? Wane ne mai cikar buwaya? Wane ne zababben Allah? Wane ne dan gatan Allah? Wane ne sarki a ce sarki a yau, sarki a gobe, an ba annabi ba? Akwai mai isa kamar sa? Akwai mai cikar kadari kamar sa? Shi ne Allah ya baje addinin kowa, yau sai naka Muhammadu Rasulullah. Shi ne Allah baya ta kowa sai ta kai. Shi yasa na ce masa dinin dini. Ai annabi ne addinin addini. Da annabawa sai ka ji nema suke a sasa addinin manzon Allah. In ka ba Annabi Ibrahim, cewa yake a sa shi a cikin addinin manzon Allah. Wa iz yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Isma'ila, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana waj'alna muslimain laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan.
Hujjar Allah baki da hujjar mu, gatan mu a gurin Allah, gatan Ubangiji wanda yasa ake aka tsarkake Allah, ake tsarkake shi. Annabi ne da ya fi ƙarfin wanda ta ta haushi ko iyalan gidansa. Shi ne ake cewa ɗahirul matsahuru naziful munazzaf, da ba ta hawa kansa. In kuna son ku tambaya, a filin Uhudu, ran da irarki maza isa maza gudu, Annabi Muhammadu tambaya shi a Badar, mai ƙarfin da ita ake bin Allah, Muhammadu Rasulullah. Ran da kai ta duniya itaita ta sai an bi Ubangiji, isa aljanu suka bi Ubangiji, isa mutane suka bi Ubangiji, annabawa suka bi Ubangiji, mala'iku suka ji tasbihi a bakin shi, Muhammadu Rasulullah, wanda tun ina zanin goyo ike saita tsayuwar taurari, ike koya masa tasbihi, Muhammadu Rasulullah, wanda ya hau da hawa ta hau, ya ɗaukaka ɗaukakuwa ta ɗaukaku. Duk wani mai isa ina ƙarƙashin
4,000, sai ya ware manzanni 313, sai ya ɗauko annabi sak. A cikin manzanni 313 sai ya ɗauko annabi sak. Ya koma ƙur'ani ya ware 25, sai ya ɗauko annabi sak. Ya koma ya ɗauko mutum huɗu a bayan mai sak. Wanne ne mai sak? Shine sarki. Dan shi Allah yana kinaya, baya faɗar sunan annabi ɓalo-ɓalo, sai dai ka ji an ce ka, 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 ka. To duk kaɗin nan in dai ta girma ne, in ba ta kafiri ba, in dai ta girma ce, kana leƙawa annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya annabi ya sai ce wa min ka, sai ce Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa. Su ya suke a wannan ‘yan baya ne, ‘yan madafi. Waye shugaban? Shi ne ɗaya sak. Yaya Allah ya yi annabi sak? I da aka ɗauko daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa, in ka ɗaya ɗora su da annabawan da manzannin da ulul azumin, za ka samu mutum 120,399 duk sun zo sun yi aikin sun kasa.
Jaruman manzan Allah, tuno Sayyidina Abubakar. Lokacin da Sayyidina Abubakar yake tare da manzan Allah, kafiran Maka suka zo suna ɓaci ga janabin Sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Abubakar shi kadai shi ya zo ya fara tare ma manzan Allah faɗa. Don haka ma da aka tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib wane ne jarumi, ya ce Sayyidina Abubakar. Duk da cewa an san matsayin Sayyidina Aliyu a wajen manzan Allah, kai ne a wajen manzan Allah. Haka manzan Allah yake faɗa: ana madinatul ilmu wa Aliyu babu. Amma ran da aka soma taɓa manzan Allah, Sayyidina Abubakar shine ya zo ya tsaya ma manzan Allah. Kafirai suka yi mishi duka, suka jijji mai ciwo, har suka faffasa mishi fuska, har hancinsa ya manne da fuskarsa, ya suma. Aka ɗauke shi aka mai da shi gida. Bayan an mai da shi gida ya farfado, ana mai fifita, ana zuba mishi ruwa, yana farfadowa ana ya jiki, sannan yana yaya manzan Allah, yaya manzan Allah, ku kai ne ga manzan Allah. Haka aka ɗibe shi aka kai shi wajen manzan Allah.
Manzo Allah yana ganin shi ya taso ya zo ya karɓi Sayyidina Abubakar. Da ya karɓi Sayyidina Abubakar, sai manzo Allah ya shiga da shi cikin gida. Manzo Allah yana shiga da Sayyidina Abubakar cikin gida. Can an jima.
Mai mukami daga Allah, mai matsayi inda Allahi, wankakken annabi wanda baya sawu, baya kwarewa, baka shaƙewa, ban taɓa ji ka gaji ba, ba a yi da kai kuma Allah ya wufantas. Ya Muhammadu Rasulallah. Ina mai girma, wannan mai girman Annabi Musa yake cewa to haka yake da girma, ci gaba da gaya mun shi, in ji wancan. Ko mun shi ya ce ɗaya ne. Akwai wani muƙaiƙiƙu ya zo a filin Uhudu ya samu manzan Allah. Annabi yana zaune sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mafi kyawun sura ɗan abdu, cikakke, mafi iya zama, mafi iya miƙewa, tsayayye mai kyau da murmushi, wankakke. A rabu da wannan canjin, ana magana annabi, ina ke wani, ina ka masa ne, ina ka masa, mu nutsi kawai mu ji annabi ko da yan canjin mu, ai afuwa masa ya manzan Allah, ko da yan canjin mu mana hawa.